Assalamu alaikum wa rahmatullah. 'Yan cikin wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan mata da zaurawa, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan mace budurwa da kike ta neman mijin aure amma baki samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun miji, ga laƙani na samun miji da yardar Allah. Haka zalika dukkan mace bazawara da kike ta neman mijin aure amma baki samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun miji, ga laƙani na samun mijin aure da yardar Allah. A wannan sirrin, dukkan mace budurwa da kike so za ki yi aure amma kuma baki samu miji ba, to ki amfani da wannan sirrin, da yardar Allah za ki samu. Dukkan mace bazawara da kike ta so za ki yi aure amma baki samu miji ba, to ki amfani da wannan sirrin, za ki samu da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai in mace budurwa ko bazawara baki yi shi ba, insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su masu amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye, insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun mijin aure, laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Dukkan mace budurwa da kike ta so za ki aure amma kuma baki samu miji ba, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na samari, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace bazawara da kike ta so za ki aure amma baki samu miji ba, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na zaurawa, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne. Za ka samu wata mace budurwar ma sai ka ga samari basa zuwa wajenta kwata-kwata, zaurawa basa zuwa wajenta kwata-kwata, manema basa zuwa wajenta kwata-kwata. Wata budurwar kuma sai ka ga samarin suna zuwa, maneman suna zuwa, amma kuma an rasa samun wanda zai aiko iyayensa wajen iyayenki a ƙulla magana. To ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jinin samari, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace bazawara, ko tun da mijinki ya rasu ko tun da mijinki ya sake ki, kike ta so za ki sake yin wani auren, to amma kuma zaurawa basa zuwa wajenki, manema basa zuwa wajenki, ko kuma a'a, zaurawan suna zuwa, maneman suna zuwa, amma dai an rasa samun wanda zai aiko iyayensa wajen iyayenki a yi magana. To ki amfani da wannan sirrin, za ki samu miji ki aure insha Allahu ta'ala. Allah zai miki farin jinin zaurawa, Allah zai miki farin jini na manema insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai in mace budurwa ko mace bazawara baki ba. Amma wannan sirri, in dai mace budurwa mijin aure kike nema, to ki wannan sirrin, da yardar Allah za ki samu. In dai mace bazawara mijin aure kike nema, to ki wannan sirrin, da yardar Allah za ki samu. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan mace budurwa kina so za ki yi wannan sirrin ko mace bazawara kina so za ki yi wannan sirrin, to shi wannan sirrin ana yin sa ne da daddare. Yauwa, da daddare idan ƙarfe 1 dare ya yi ko.
Ko mace budurwa ko mace bazawara, sai ki tashi sai ki yi alwala. Bayan kin tashi kin yi alwalan nan, to za ki yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. Bayan kin yi sallama, za ki yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan kin yi, sai ki ɗaga hannayenki sama, sai ki faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan kin faɗa to sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa zayyana halin nazirin wa laƙaitu alaika mahabbatan minni." Da niyyar Allah, ina neman mijin aure cikin taskokinka. Allah ka bani mijin aure, Allah ka kawo min mijin aure, Allah ka ɓullo min da miji, Allah ka mun farin jini na manema, Allah ka mun farin jini na samari idan budurwa ne. Idan ma bazawara ne za ki da niyyar Allah miki farin jini na zaurawa, Allah miki farin jini na manema, Allah ya baki miji, Allah ya kawo miki miji. To ko budurwa ko bazawara, ko wacce za ki yi wuridin wa zayyana halin nazirin wa laƙaitu alaika mahabbatan minni 1111. Ana yin sa ne kullum haka tsawon kwana 7, amma ba a fashi. A rana ta takwas za ki samo zakaru guda uku manya, sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Wannan sirrin dukkan mace budurwa ko mace bazawara inda kin yi shi, Allah zai miki farin jini na manema. Za ki samu miji ki aure in sha Allahu ta'ala.